Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci kuma a cikin wannan shiri naku mai albarka, wato shirin Kowane Gauta, wanda ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba su dama. Sunana Abdullahi Lawal Alhatu, kuma cikin yardar Allah zan jagoranci shirin tare da abokin aiki.
Masu sauraro, Salisu Baffayo ke muku lalimar hawan tare da fatan an sha ruwa lafiya.
Salisu Baffayo, ya ibada?
Alhamdulillah, Abdullahi.
To ga azumi fa, Allah cikin ikonsa yanzu azumi saura sauran.
Magana ake ta mun kai 22.
To muna fatan Allah ya karɓi ibadunmu. Allah ya gafarta mana, Allah ya ji kan magabatanmu, Allah ya dawwaman mana da zaman lafiya a jihar mu ta Kano da ƙasar mu baki ɗaya. Allah ya taimaki musulunci da musulmi baki ɗaya a duk inda suke.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Salisu, mu ranar Asabar idan Allah ya kai mu za a yi zaɓe na cike gurbi a cikin jihar Kano.
Kwarai da gaske.
A mabambantan ƙananan hukumomi kuma a mabambantan kujeru.
Kwarai kuwa, mazaɓu ne 16.
Mazaɓu 16.
Akwai kujerun majalisun dokoki a jihar Kano guda 14, sai kuma na tarayya a ƙananan hukumomi ko kuma mazaɓu guda biyu.
Wato ƙaramar hukumar Fagge da ƙaramar hukumar Tudun Wada da Doguwa.
Kwarai da gaske. Na majalisar dokoki guda 14 sun haɗar da ƙaramar hukumar Ɗanbatta, akwai Makoda, akwai Dawakin Tofa, akwai Gabasawa.
Sannan da akwai Gezawa da Gaya da Takai da Garko da kuma Wudil.
Sai Warawa da Ungogo da Ajingi da Gwarzo da kuma Tudun Wada.
To wannan su ne guda 14 na wanda za a yi zaɓen cike gurbi na 'yan majalisun jihohi.
Kwarai da gaske.
Wanda ka san an ambaci Tudun Wada, amma a Tudun Wada zaɓe biyu za akwai na ɗan majalisar jiha, akwai kuma na ɗan majalisar tarayya.
Amma a majalisar tarayya na wannan mazaɓa ta Tudun Wada da Doguwa.
Akwatuna 13 ne kawai na da suka shafi na ɗan majalisar tarayya.
Ai amma kuma a ƙaramar hukumar Tudun Wada ne.
A cikin ƙaramar hukumar Tudun Wada ne, Doguwa ba.
Na'am, an samu sakamako da ya nuna cewa jam'iyyar APC ita take da rinjaye da yawan kuri'u 39,732.
Wanda kuma ita jam'iyyar NNPP take da ƙuri'u 34,798.
Wasu dalilai ya sa dole ita hukumar zaɓe kamar yadda ta ayyana ya sa dole za a sake zaɓe a wannan mazaɓa ta Tudun Wada. Wanda kaga bambancin kuri'a ya nuna cewa akwai aƙalla 4,934, wanda kuma adadinsu ya gaza abin da ake ganin an yi asara sakamakon abubuwan da ita hukumar zaɓe ta INEC ɗin ta yi la'akari da su da ya haifar da sake wannan zaɓe ko kuma zaɓen cike gurbin.
Ba zai tabbata ba sai an zuba zaɓen an gani, kuma cikin yardar Allah muna fatan Allah ya sa a yi zaɓen nan lafiya.
A ƙare lafiya.
A ƙare lafiya. To ka sa ita ma a ƙaramar hukumar Fagge da akwai zaɓen cika gurbi na ɗan majalisar tarayya.
Kamar yadda muka ambata ba.
Yawa, amma ita a ƙaramar hukumar Fagge akwatuna 19 ne kawai su da matsala wanda su kawai za a duba a sake.
Wanda kuma saɓanin Tudun Wadan, ita ƙaramar hukumar Fagge NNPP ita ce sakamako ko kuma yawan alƙalma ya nuna take da rinjaye akan jam'iyyar APC.
Wannan gaskiya ne, Salisu.
Idan muka dawo majalisar dokoki ta jiha, Abdullahi, ga misali ƙaramar hukumar Wudil, kaga a nan jam'iyyar NNPP ita ke da yawan kuri'u 21,766.
A yayin da jam'iyyar APC take da 20,800 da ƙwaya shida, wanda kaga idan mai sauraro ya yi lissafin zai ga bambancin ratar da jam'iyyar NNPP ta ɗara jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar ta Wudil ƙuri'u 960 ne kawai.
Wanda za a yi zaɓen cike gurbi a waɗannan akwatuna guda huɗu na ƙaramar hukumar Wudil.
Haka.
Idan muka gangaro yankin Kano ta Arewa a ƙaramar hukumar Gwarzo, ɗan majalisar dokoki.
Jam'iyyar APC ce take da rinjaye da ƙuri'u 29,427.
Yayin da jam'iyyar NNPP ke da 25,035. Ya nuna cewa ita jam'iyyar APC na da tazarar 1,392.
Sai dai kuma akwai akwatuna guda bakwai da za a sake zaɓe a cikinsu.
Domin a bambance wane ne ba wane ne ba.
Haka.
Mu dawo nan Kano ta tsakiya.
To kana magana ƙaramar hukumar Warawa kenan, wanda jam'iyyar APC take da mafi rinjaye da ƙuri'u 16,493, a yayin da jam'iyyar NNPP kuma take da ƙuri'u 14,222.
Akwai bambanci na kuri'u 2,271 wanda ya nuna cewa APC ita ke da rinjaye akan jam'iyyar NNPP din.
Kuma kada mai sauraro ya manta, akwatuna ƙwaya uku ne kawai a wannan ƙaramar hukuma ta Warawa da suka samu matsala wanda za a sake zaɓe a cikinsu.
To amma Abdullahi, kada ka manta, Akwai 'yan takarar jam'iyyar NNPP a waɗansu mazaɓu na majalisar dokoki ta jiha su tara da suka kai ƙarar hukumar zaɓe ta INEC a kan ba su yadda ma da yawan alƙalman da aka samu a waɗannan sakamako da aka gani ba.
Bayan ba su yadda ba, sun nemi hukumar zaɓen mai zaman kanta ta ba su wasu abubuwa da suke da haƙƙi da wasu bayanai da za su yi bincike a kai.
A rashin gamsuwar shi haifar da lalle
To wanda kuma hakan ya daɗa an giza su zuwa kai ƙarar kotu kafin shiga wannan zaɓe. Akan wannan batu ne muka ji Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso yana mayar da martani ga wannan 'yan takara Na jam'iyyar NNPP.
na jam'iyyar NNPP.
Su wa'annan mutane duk wani abu idan ba nasu bane ba su yadda da kaddara ba, da kuma yadda cewar in ba nasu bane abu to kowanne ba a daidai ba. An yi zaɓen gwamna, mun je mun kai irin wannan kara, hukumar zaɓe ta ce mu tafi kotu tunda an riga an sanar. Su kuma wa'annan ƙananan hukumi guda 16 ba a kammala zaɓen ba, ɗaya ma na Alhassan Ado an bayyana shi, amma aka ce sai an sake wannan zaɓe. Amma muka haƙura muka yadda duk gaba ɗaya za mu shiga, ko muna da rinjaye a ƙananan hukumomi guda 13, wanda in an batta ma a haka mu ne muka ci. Amma saboda rashin mai ba su shawara ta gaskiya da nuna cewa sun fi kowa iyawa, zaɓe bai kammala ba. Hukumar zaɓe ta fito ta faɗa ta ƙasa duk Najeriya za a yi 15 ga wata ranar Asabar ɗin nan, sannan kuma wai ku je ku ce kun kai ƙara ita tribunal ta zaɓe saboda rashin sanin tsari da rashin ma me ake yi. To wannan mun gode wa Allah, hukumar zaɓe ta gane su waye 'yan Kwankwasiya. Amma ni abin da nake so in ce a nan, dukkanin wayannan ƙananan hukumomi guda 16 da za a yi zaɓe wanda aka bayyana su da su Garko, Tudun Wada, Doguwa, Fage da sauransu, wanda dama mu muke da rinjaye a 13, al'umman mu su yi da fifi su je su jefa kuri'ar su, kuma in Allah iya da za a bayyana za mu cinye wayannan 'yan majalisu da muke da su. Kuma wannan za ta nuna duniya da Najeriya cewa dama Kwankwasiya ba ta ci zaɓe ba. Muna kotu kuma mun faɗi ƙorafe-ƙorafen mu a ta gwamna, kuma in Allah iya da in an fara za a dawo mana da kujeran mu ta gwamna, wanda insha Allahu za su sha mamaki, domin muna da hujjojin da za mu karɓi kayan mu a kotu. Kuma 'yan majalisar mu waɗanda suka ce an ci nasu guda 21, su ma muna da guda 9 wanda mun bi ka'ida tunda an bayyana su mun tura tribunal, su ma za a ci gaba da yin shari'a, kuma za mu karɓa mu samu ƙari, mu samu rinjaye da kyakkyawan rinjaye a majalisar dokoki ta jihar Kano da yadda Allah. Saboda haka 'yan jam'iyya su fito kuma a daure a yi haƙuri, jarabawa ce wadda Allah yi mana dan a ga halin waɗannan mutane su zo Kano wata 4 5, in an gama zuwa Supreme Court su tafi, sai a gane cewa shayi ba ruwa bane. A fito a yi zaɓe ranar Asabar, ba gudu ba ja da ba, kuma za mu cinye wannan kujera. Muna kuma godiya da mai girma gwamna da shugabancin jam'iyya da dukkanin jagororinmu na jam'iyya, tun da kan ɗan takararmu na gwamna Gawuna da kuma kwamandan yaƙi Murtala Sulangaro da kowa da kowa wanda suka jajirce, za a ci wannan zaɓe da yadda Allah.
Da wannan batu na shi Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, na ga sai mu ɗauki kalaman Honorable Yusuf Babangida Dawo Dawo.
Duka dai akan wannan batu ne na zaɓen cike gurbi da za a yi jibi Asabar idan Allah ya kai mu. Wanda yake ganin cewa akwai buƙatar 'yan jam'iyyar APC su ɗauki wannan zaɓe da matuƙar muhimmanci. Domin yana ganin idan har suka fito aka yi zaɓe aka tabbatar da nasarar jam'iyyar APC, zai taimaka ga hasashen da suke Gawuna zai iya samun nasara a shari'ar da aka shigar akan shi Injiniya Abba Kabir Yusuf da jam'iyya ko kuma da hukumar INEC ta tabbatar a matsayin wanda ya samu nasarar lashe zaɓen kujerar gwamnan jihar Kano.
Wannan zaɓe yana da matuƙar mahimmanci, musamman ganin cewa waɗannan kujeru namu na majalisun jiha guda 14 kujeru ne waɗanda za su yi matuƙar amfani a gare mu idan Allah ya dawo mana da wannan kujera wadda muke ta fafutukar dawowarta ta gwamnan jihar Kano a hannun Dr. Nasir Yusuf Gawuna. Muna gaya al'umma a yi haƙuri, a kwantar da hankali, wannan abu dama flashin ne, kuma da yadda Allah za ta tabbata kujeranmu za ta dawo hannunmu. Don haka lalle lalle waɗannan kujeru na majalisun jiha guda 14 suna da matuƙar mahimmanci, mu tsaya mu dage mu tabbatar cewa mun kawo su a jam'iyyar APC, domin hakan shi zai taimaka wa Dr. Nasir Yusuf Gawuna idan Allah ya dawo masa da damarsa hannunsa, ya tsaya ya yi wa al'ummar jihar Kano irin ayyukan da suke so, ayyukan da aka zaɓe shi a kansu. Domin mun sani an yi zaɓe kuma Dr. Nasir Yusuf Gawuna shi Allah ya ba nasara, amma abin da ya faru ya faru. Da wannan nake ƙara roƙon dukkanin 'yan kishin jihar Kano da mu fito kwai da kwarkwata Mu tsaya kai da fata, kada a yi ƙasa a gwiwa, a tabbatar cewa jam'iyyar APC ta lashe waɗannan kujeru guda 14 na majalisun jiha da kuma kujerun nan guda biyu na majalisun tarayya. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a a zaɓi jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya.
Honorable Yusuf Babangida Dawo Dawo kenan, wato wakilin ƙaramar hukumar Gwale a majalisar dokokin jihar Kano.
Akwai takwaransa wanda kuma shine shugabansa na masu rinjaye a majalisar, wato Honorable Labaran Abdulmadari.
Wanda kuma Salisu da shine za a fafata wannan zaɓe da muka yi bayani yanzu na ƙaramar hukumar Warawa.
Na cike gurbi kenan.
Na cike gurbi na ƙaramar hukumar Warawa, wanda jam'iyyar ta APC ta riga ta bada tazarar ƙuri'u 2,271, kuma akwatuna uku ne kacal za a sake zaɓe a wannan ƙaramar hukuma.
To ya zo yin kira ga al'ummar wannan yanki akan lalle su fito ranar Asabar mai zuwa domin ganin cewa sun tabbatar da.
Wanda yake nuna cewa ƙuri'unsu suna da mahimmanci domin tabbatar da nasarar jam'iyyar APC a wannan ƙaramar hukuma.
To yanzu gaskiya ta tabbata, hukumar zaɓe da kanta ta tabbatar cewa dama akwati ukun da muke faɗin cewa shi ya kamata a je a yi shine yake da matsala, kuma shine aka samu overvoting, kuma shine ya kamata dama a ce an yi amfani da shi abin sa bisa dokar zaɓe. Na haka yanzu muna gode wa Allah subhanahu wataala, hukumar zaɓe ta fito da cewa zaɓe akwatuna guda uku za a yi. Muna gode al'ummar ƙaramar hukumar Wara, kuma muna kira gare su da su fito ranar zaɓe mu tasa gawa mu ƙarasa a tabbatar da mu ranar Asabar cewa mu ne muka ci zaɓe. Kuma muna fatan za a yi zaɓen nan lafiya a gama lafiya. Kuma zaɓen nan daman akwati uku ne, shine na Wambanto da na Gaddima da kuma na cikin garin Laraba. Muna gode wa Allah subhanahu wataala. Jama'a mun gode muku, salamu alaikum. Mu alhamdulillahi dama mun kare jam'iyyar NPP da ƙuri'a 2,251. Yanzu kuma wannan akwatunan da aka ce za a je a sake wannan zaɓe suna da ƙuri'a 1,585. Kaga alhamdulillah mu da muke da ƙuri'a 2,251 kuma za a sake zaɓe a akwatuna masu 1,585. Kaga wannan ya tabbatar maka da cewa ko al'umma ba su je sun dangwala ƙuri'a ba na jam'iyyar mu na APC, mun yi kayi da ƙuri'a wajen 700 ba kaɗan. Don haka muna gode wa Allah subhanahu wataala, kuma muna kiran mutane su je su yi zaɓen nan inda za mu tabbatar da cewa mun kayan namu ya sake ninkuwa ninkuwa akan yadda tsarin yake.
Honorable Labaran Abdulmadari kenan, wakilin al'ummar ƙaramar hukumar Warawa majalisar dokokin jihar Kano kuma shugaban masu rinjaye, kazalika ɗan takara a wannan zaɓe.
Kwarai da gaske. To amma Salisu, ka san hakan fa bai hana su ma 'yan jam'iyyar NNPP fitowa don yin kira ga mutane domin su fito su kaɗa musu ƙuri'a ba domin neman nasara su ma.
Daga yankin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa mun karɓi bakoncin Ibrahim Muhammad Peace.
Haka, wanda ya shigo yana kira ga mutanen ƙaramar hukumar Dawakin Tofa waɗanda akwatunan su suka faɗa cikin waɗanda za a sake wannan zaɓuka na cika gurbi da cewa su yi haƙuri su fito domin su zaɓi ɗan takararsu na jam'iyyar NNPP, domin a ganin cewa zaɓin jam'iyyar NNPP shine layi na gaskiya wanda kuma zai kai ƙaramar hukumar tasu ta Dawakin Tofa ga nasara.
Domin wannan shine layi na gaskiya, shine layin gwamnati wanda ba za a yi rigima da gwamnati ba. In ka zaɓi wannan ɗan majalisa namu na Dawakin Tofa, shine Honorable Ahmed Muhammad Sifika, mutumin arziki, mutumin Allah, ba zai rigima da gwamnati ba, zai tsaya ya haɗa kai da gwamnatin jihar Kano domin a ga an kawo ci gaba a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa.
Ana cewa fa da sabon gini kwanda yaɓe.
To sabon gini alhamdulillah mun san mutumin da ya ciyaman ya yi kantoba na farko, ya yi ciyaman har sau biyu a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Wannan babu ciyaman ɗin da aka samu a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa wanda ya taimaka wa jama'a, ya baiwa matasa ofa ofa wanda zai sa maka hannu ko da scholarship ne ko menene, ko yana tafiya zai sa maka hannu ba tare da wani kyahi. Kuma wannan mutumin ba shi da yan wato gunzugulin da za su ce ba za a gan shi ba. A kowa ya kai zai tsaya ya saurare ka, ya ganka, ya baka hakkinka wanda ya kamata.
Shi naku mai ci me ya muku kuke son ku da shi gida ne?
Alhamdulillah, wannan mutumi na farko dai bai san aikinsa ba, magana ta gaskiya, domin ya gaji ba yadda za a yi yarda ya bari a gan shi domin a yi masa kuka ga al'umma ko aikace aikace na jihar Kano, illa ma dai yan wasu tsirarin mutane da za su ce ba za a gan shi shikenan.
Amma to suwaye suke zaɓa sa duba da ya jima a wancan zaure yana wakiltar ƙaramar hukumar taku ta Dawakin Tofa?
Alhamdulillah, lokacin da aka zaɓe sannan tun farko ana tare da Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a jam'iyyar PDP, wato kenan a 2003 wannan shi ne yasa aka zaɓe shi. Aka to 2007 aka sake zaɓarsa, aka to 2015 aka sake zaɓarsa a dalilin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ne kaɗai, ba wani dalili ba.
Amma an ce fa shine yake gaba akan ɗan jam'iyyar taka na NNP, baka ganin an yi zai iya ba nakan ruwa?
To na ji labarin an ce wai an mana tsere ƙuri'a 118 a gaba ɗaya ƙaramar hukumar, wanda akwati ɗaya muna da ƙuri'a guda 100, wanda ke ƙuri'an nan ta kai 7,000 a cikin Akwatunan guda takwas da aka lalata mana, duk waɗannan ƙuri'o'in nan namu ne aka lalata su, aka ce an mana tsira ta ƙwaya 118.
Ya aka yi kasan naku?
Ni ko na sani, na farko da nau mu suke yi, Tumfafi mu suke, Dawaki mu suke yi, can ɗaya Dawakin mu suke yi, sannan kuma Sarauniya mu suke yi.
To da waɗannan kalamai na Ibrahim Muhammad Fes Tumfafi daga yankin Dawakin Tofa, Abdullahi, mu tsallaka zuwa yankin ƙaramar hukumar Gaya domin ɗaukar kalaman ɗan masanin Gayan.
Wato Lawan Sofe Gaya ba?
Duka dai a jam'iyyar NNPP ne shi ma ko?
Haka. Shi ma dai kira ya da shi ga al'ummar ƙaramar hukumar tasu ta Gaya da su yi ƙoƙari su fito ranar Asabar ɗin a zaɓen da za a yi na cika gurbi a waɗancan akwatuna guda huɗu na ƙaramar hukumar Gaya.
Domin a ganin sa ɗan takararsa na jam'iyyar NNPP, wato Honorable Muhammad Tajo, shine mafita ga al'ummar yankin.
Jam'iyyar APC ta yi shekara 8 tana zazzagawa al'umma ta rashin samun roman demokuraɗiyya da abubuwan aikin ci gaba na ƙasa ko na ilimi da dai sauransu. To jam'iyyar NNPP kuma Allah ya kawo ta, ya rage gare ku mutanen 'yan soro ku zaɓe mu, ku zaɓi Mamuda Tajo dan ya zo gina muku sorayen shiga yara su yi karatu na islamiyya da na boko.
Wai ba ma makaranta ba, soro a nan za a ringa karatun, anya akwai ci gaba?
Ai duk ɗaki sunansa soro a Hausance, duk ɗaki a Hausance shine soro ai. Hausa ka ta kammala tukunna. Kuma mutanen Kamfaci, ku kamfato ƙuri'a, ku kamfata mana mai ku kamface can aiki. Wannan Mamuda Tajo ya zo kamface da shi, mun duba mun ga abin da kuke da buƙata. Kun san dai tun da Dr. Rabi'u Kwankwaso sai daina mulki ba sake muku wani aiki daidai da allura da zare ba a ƙaramar hukumar.
Ko da yaushe Lawan Sofe kuna ƙalubalantar jam'iyyar APC, bayan kuma ku ne kuka kawo jam'iyyar APC, kuma kuna faɗa.
To ai da muka kawo dama, idan kai ba kuskure sai ka ga jama'a kai kuskure ka canja. Mun ga duniya cewa APC kuskure ce, mun canja, mun batta, mun tafi inda za a yi daidai. Kuma ga Allah ya sa jama'a sun halkanta, sun gane APC kuskure ce. Saboda haka kuma mutanen Kazurawa, ga mu nan, ku zuro a guje, ku zura mana ƙuri'a, mu kuma mu zuro a guje, mu zura muku aiki. Ko daga misali ai kun ga inda Mamuda ya zo canja muku gyaran famfon da aka sunce sama da shekara 3, gyaran famfo kawai, amma gobe a ɗauki kayan nan a tafi tallacen, a je neman sadaka can, a je maula da kayan nan, da aka shekara 5 ana neman kuɗin gyaran nan, a samu a can, a samu a can. To yanzu dai Mamuda ya zo rana ɗaya ya gyara muku famfon nan. Saboda haka wannan idan kun zura mana ƙuri'a mai yawa, za mu zura muku aiki.
Wai ƙalubalen naku shine jam'iyyar APC ta je kotun karɓar ƙorafe-ƙorafen zaɓe ta shigar da ƙara. Baka ganin wannan kamar wani ƙalubale ne ma a jam'iyyar taku gaba ɗaya?
To ai al'ada ce, ai sunnar cikar siyasa shine a kada kai ka ce an cuce ka, kai tafi ƙara, amma dai ai ƙarshen alawa ƙasa.
Dan masanin Gaya kenan, wato Lawan Sofe Gaya daga ƙaramar hukumar Gaya.
To Abdullahi, da wannan mutsallaka ƙungiyar nan ta APC Media Forum da Sale Kala Kawo ke jagoranta.
Wanda da kansa muka jiyo muryarsa yana cewa tunda dai hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta yi cikakken bincike kuma ta gano gaskiyar da al'amura suke, to ya tabbatar a ƙaramar hukumar Warawa jam'iyyar APC ce za ta ci nasara, ko da kuwa babu wanda ya zaɓi APC a wannan akwatuna da za a zaɓen cike gurbi.
So abin gashi ya tabbata kuma ya bayyana, domin hukumar zaɓen ta yi duba na tsanaki, ta gane cewa akwai kuskure a cikin abubuwan da aka yi, kuma an gyara kuskuren nan. Akwatunan da za a canza zaɓe a cikin su, da hukumar zaɓe ta ce guda biyar ne. Mai girma majority leader ya fito ya ce bai kamata ya zama guda biyar ba, saboda wayancan zaɓuɓɓukan da aka yi an yi su ne a matsayin akwati guda biyu fasa su aka yi. In an fasa akwati kuma ba a canza shi, sai dai ya zama kuma kowa ya rasa a tsakani. Wa'yancan guda uku kuma su ne wanda aka ce an yi overvoting su za a canza. Mai girma majority leader ya yi ta faɗa, ya yi ta faɗa, hukumar zaɓe dai daga baya ta gane gaskiya, ta zauna ta yi duba na tsanaki, ta ga cancantar yin hakan, kuma aka yi abin da ya kamata. Saboda haka ta ce ta soke wa'yancan akwatuna guda biyu, saura akwati guda biyar. Akwati guda biyar, abin da rijistar akwatin nan ta nuna cewa akwati ne wanda suke ɗauke da ƙuri'a 1,500 da 'yan ɗoriya. So idan mu muka yi haƙuri ba mu fita zaɓen ba, muka zauna a gida, muka ce masu jam'iyyar NNPP su je su jefa wa wa'annan akwatunan ƙuri'a ga baki ɗayansu, wanda za su dangwala ƙuri'a nan 1,500 ce da wani abu. Kaga muna bin su bashin 700 da wani abu. So mai girma majority leader ya ci zaɓensa da ƙuri'a 700, in ma an zaɓe su a can, mu ba a zaɓe mu ba. Ballantana ma mun san dama akwatunan mu muke cin su, kuma akwatunan mu ne. Saboda haka muna so mu tabbatar wa al'ummar jihar Kano cewa, musamman na karamar hukumar Warawa, cewa ko da me mutum ya zo, ko me za a yi, in dai mutum dai ɗan adam ne ba kuma wani abu dan na daban ba, cewa ba yadda za a yi, Allah ta'ala ya yi abin da yi. Mai girma majority leader ya zama zababben dan majalisa karo na biyar wanda yake wakiltar karamar hukumar Warawa. Kai kwa kasan duk mutumin da karamar hukuma, mutanen da suke cikin manya da yara, maza da mata, suka zauna suka zaɓi mutum shekara ɗaya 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 ɗaya, suka yi masa zaɓi biyar wanda yake shekara huɗu, kai ka san mutumin nan ba mutumin kawai ba ne. Leader, abin da ake faɗa a kansa ya tabbata: farin jininsa, jajircewarsa, kwarjininsa, muhibbarsa da duk abin da ake magana na taimakonsa. Mutumin karamar hukumar Warawa ya fito ya bayyana wa al'umma cewa wane ne leader.
Lida ya tabbata a matsayin jarumi, ya tabbata a matsayin shugaba, ya tabbata a matsayi duk abin da muka faɗa a baya ba mu yi kuskure gurin faɗar ingancinsa ba, domin mutanen ƙaramar hukumar Warawa sun tabbatar da ingancin jagoranmu.
To fa ka ji wani lissafi na siyasa da SA Sale Kalakawo ya zo da shi.
Kwarai da gaske, kuma shugaban ƙungiyar APC Media Forum.
To an ce dai ba a san macito ba.
Sai miya ta ƙare. To Salisu, da kalaman na samu karkare shirin namu da kalaman Honorable Muhammad Shehu.
Tsohon mai bawa mataimakin shugaban majalisar tarayya shawara akan harkokin siyasa kenan.
Shi kuma jan hankali ya zo da shi ga al'ummar ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa da cewa kada fa su manta tunda ake yin ɗan majalisar tarayya a tarihin ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa ba a taɓa yin ɗan majalisar tarayya kamar Right Honorable Alhassan Ado Doguwa ba, duba da irin ayyukan ci gaba da ya kawo musu, har ma ya kawo misalai kamar haka.
Idan zan lissafa maka abubuwan da ya yi daga ɗaukan aiki, kama daga ɗan sanda da soja, da harkar asibiti, da harkar wato lafiya, da harkar ilimi, da harkar gona, da harkar masallaci, a gina masallaci, a gina islamiyya, da harkar taimakon al'umma, da harkar ma ni in tashi da sunan Doguwa da Tudun Wada in gabatar da ƙuduri ko in kare wani ƙuduri ko abin da ya shafi mutanen Doguwa da Tudun Wada. Misali, gadarsu ta taɓa karewa, na san me ya yi a kan gyaran wannan gadar. Lokacin da ake ta kidnapping a fashi da makami da harkar bandit ɗin nan a cikin dajin Falgore, zuwa ya gaba gaɗi wajen shugaban ƙasa ya ce ga abin da yake damun al'ummata, ba zuwa ne wajen ka ba taimake ni da kwangila ko ka sa a bani kuɗi ba, a'a, zuwa ne in gaya ma matsalan mutane na. Yana ofishin shugaban ƙasa a zaune bai tashi ba, shugaban ƙasa ya kirawo Burutai, chief of army staff na wannan lokacin, ya ce irin wannan nake so, irin wa'annan ya kamata a ce su ne 'yan majalisunmu, irin wa'annan ya kamata a ce suna wakiltar al'ummarmu. Ya zo da matsalar al'ummarsa, ina so ku tashi da kai da shi ku tafi, ku je har Falgore ka ga matsalolin nan, ka kuma samar da hanyar da za a bi, Allah ya taimaka a warware wannan matsaloli. Kaga wa'annan abubuwan yanzu idan ka zaɓi sabon mutum ba shi da alaƙa da fadar shugaban ƙasa da zai tafi kai tsaye ya je ya nemi wani taimako wa al'ummarsa. Sannan ɗaya daga cikin abubuwan da ya yi wanda ya fi burge ni ya fi bani sha'awa shine tsakanin Doguwa da Tudun Wada, ya tabbata a matsayinsa na ɗan dimokuraɗiyya ya kafa mutane, ya taimake su a maganar kansiloli, a maganar ciyamomi, a maganar advisor, a maganar kwamishina, a maganar MD, duk abin da ya san zai amfana wa al'ummarsa baya da ayyuka da yake kawo musu daga Abuja ya yi tsakanin gwamnatin jihar Kano da gwamnatin tarayya. Ashe kanin mutumin Doguwa da Tudun Wada, idan na ce zan faɗi abin da Alhassan Ado Doguwa ya yi, ya kamata ya fi ni yabawa, ba don komai ba saboda babu mazaɓa a mazaɓin nan nasu kusan guda 21, babu mazaɓar da za ka je ba za ka nuna aikinsa aƙalla guda 10 ba, ko ba za ka nuna mutum 10 da ya taimaka ba, ko ba za ka nuna mata da ƙananan yara da ya kai abubuwan da za su taimaki rayuwarsu domin ganin an kyautata makomarsu. Ni a gurina, wanda duk ya kalli zubin waɗannan mutane guda biyu, to kuma ya kamata ya kalli mai soja ya yi, ya kamata ya kalli mai Alasan ya yi daga 2007 zuwa yanzu. Na yi imani a wannan lungu na Doguwa da Tudun Wada ba na jin za a samu mutum kamar Honorable Alhassan Ado Doguwa dangane da ayyukan alkhairi, dangane da kyau ƙoƙarin kyautata makoma al'ummar wannan yanki.
Honorable Muhammad Shehu kenan, tsohon mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa kuma tsohon mai bawa mataimakin shugaban majalisar tarayya shawara akan harkokin siyasa.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
To Salisu, ina gada wannan zan barka kai sallama da masu
To ma sauraro, a madadin dukkanin abokan aiki, musamman shi Abdullahi Lawan Alhatar muka kasance tare a wannan shiri, sai Ibrahim Sak dan uwa Rano, Adam Suleiman da Umar Suleiman Sagagi. Nasir Salisu Zango ne jagoran shirin, ni Salisu Baffayo nake fatan mai sahur lafiya.